So uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne.
Amma abin ya ci tura. Saboda mahaifinta yana ji a ransa ba zai iya rayuwa ba in babu ni. Ba zan ɓoye maka ba Faisal. Da bokaye na haɗa shi, aka saka shi a minjaye. Amma duk da haka, wata rana ranar Ladi na fita unguwa. Na bar shi shi da ita a gida za ta yi masa girki.
Ka bi zuciya ka ji canjin labari.
My daughter.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh. Komai da sanadi.
So favorite ina ma kika dafa kenan.
Ka bi zuciya ka ji canjin labari.
Daddy, ya isa kuma ƙara?
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na.
Abuna, abuna. Shinkafa da wake.
Amma fa Daddy, duka zaka ci?
Ya isa dai, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Wasu yake Daddy ke ta tusa.
Dan da yake babu kira wallahi.
Yawwa. Good. Good, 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 good. To yayi. Good.
To Daddy, ga abincin ka nan na gama haɗa maka, sai ka ci.
Good.
To Daddy, wane lemu kake so in kawo maka sai ka sha?
My daughter, kin san favorite dish ina shinkafa da wake ne. Amma kuma baki san favorite drink ina ba? To shikenan, favorite drink ina cocktail mixed fruit. Huh?
An gama Daddy. Zan baka mamaki yanzun nan.
Yawwa, my daughter ta ce zan baka mamaki. Za ta ba wa daddynta mamaki. Zan baka mamaki. Yawwa. Shinkafa da wake.
Akwai buƙata, in ka bi zuciya ka ji canjin labari.
Yawwa. Hai. Wannan lema akwai daɗi. Allah. My daughter.
I'm Daddy.
Duba min hanci na yana nan.
Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata. In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh, ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa Akwai buƙata in ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh. Rayuwa akwai buƙata in ka bi
Yana nan mana, Daddy.
Wani lokacin ne sai ga da kofi da baki an samu problem.
Haka ne.
Hai, Dokta, wannan lemon ya yi. Wala ya yi. Ya yi ina. Yawwa.
Ooh, na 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 na.
My daughter.
Na'am, Daddy.
Kunna min sigari.
Daddy, kana so na?
Sosai ma, my daughter. Sosai ma.
Ooh, na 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 na.
Wow. Diya? Kaga atamfan nan da na ce maka na gani ina so?
Zara, Zara, Zara. Ke dai in dai akan kwalliya ne ba za a taɓa ranki ba.
Na bari ka je wata can ta yi ta maka ta ƙwace min kai?
Ba ma wacce ta isa ta ƙwace miki ne.
Ka san dai yawanci irin wannan laifin mata ne, kuma da kyan ma a ƙara da kwalliya ai shine daidai.
Ba wani abu. Ki tambayi price ɗinta ko?
Yippee, na gode sosai.
Insha Allah sai mu siya.
Ha. Waye kuma a tsohon daren nan?
Hajiya. Ina lafiya. Da Allah Alhaji na gida? To da Allah ya mai magana a ce Balaraba ne.
Ka san waye a ƙofar nan? Balarabe ne fa mai gadin gidan Alhaji Hamza? Da ka gan shi fa za ka ce an biyo shi da gudu ne fa. Ga baki ɗaya a birkice? Allah dai ya sa lafiya.
Amin, ki ce shigo.
Yanzu nan. Yawa shigo malam. Bismillahi.
Babban mutum. Ya kake?
Ana lafiya, Alhaji?
Lafiya na ganka a cikin wannan tsohon daren haka a firgice?
Alhaji, ba lafiya. Dan lafiya na ta yi karanci, Alhaji. Wato aminin ka mun samu matsala da shi babba wanda aka samu wani akasi. Akasin nan kuma ya kai ga ya yi furucin sai ma ya yi tunanin irin kisan da zai mu.
Hasbunallah. Kisa?
Ni da Alhaji a taimaka mu ko da kuɗin mota ne ma in samu in maganin nan.
Kana ji, dakata. Ba maganar yanzu kuɗin mota ba ne ba. Ka gane? Abin da nake son na sani shine menene ya haɗa ka da Hamza har yayi wannan furucin a kanka?
To abin da yake faruwa, Alhaji, wata matsala ce ta gitta. Matsalan nan bai huce akwai wata rana da muka samu matsala, Alhaji ya ritsa mu da Hajiya a cikin ɗaki.
Ɗakin wa?
Yar aikin gida. To ni ban san Hajiya ba ce a cikin gidan nan, a cikin ɗakin yar ɗaki, kuma ni akwai soyayya tsakani da Allah da ina ɓoye ɓoye, amma yau dole in buɗe. Akwai soyayya tsakanina da yar mai wanke wanke ta cikin gidan. To na ka saba in na zo in ɗan kwankwasa mata ƙofa mai hira. To Allah da ikonsa rana ina kwankwasa ƙofa dai ina shiga, Allah da ikonsa kunna hoton nan da zan ji sai na ga Hajiya a cikin ɗaki maƙe-maƙe, kuma ni na san ba ɗakin Hajiya ba ne. Warware wannan matsala za ta fito sai ta ci karo da Alhaji a bakin ƙofa, Ladidi. To ina leƙawa in ga me ta gani sai na ga Alhaji. To kai dai yalla bai dai bai wuce dai abin da ya faru ba, abin da ya faru kenan.
Kana ji? Ba maganar in ɗauki kuɗin mota na baka ba ne yanzu. Ka gane? Idan aka yi haka watakan ba mu shawo kan matsalar ba kenan. Abin da nake son ka da shi shine idan har abin da ka faɗa min ya tabbata gaskiya ne, to ka zauna a nan gidan.
Amma Alhaji ai ya san gidan nan.
Tsaya mana, ai magana nake maka ko? Ka zauna a nan gidan har lokacin da Allah zai sa mu shawo kan matsalar. Kaka damu. Ka tabbatar da cewa ba abin da zai faru da kai in Allah ya so yadda. Kuma zan yi duk iyakacin yadda zan iya yi na ga cewa wannan matsalar ta zo ƙarshe. Ka ji ko? Ka saki jikinka. Allah ya kiyaye gaba. Sweetheart, watakan wannan shine abin da na daɗe ina faɗa wa Hamza tun kafin ya auri Zainab. Kuma na tabbatar da cewa wannan ranar sai ta faru idan har bai dakatar da abin da yake ba. Ya za a cewa wadda za ka aura kana ɗaukar ta kuje club, kuje hotel, kuje joint? That's what he told me a lokacin. Wai ai wannan shine lifestyle ɗin shi, in bar shi abin da ya ga dama. Shikenan. Ba irin yadda ban yi da Hamza ba. To yanzu kin ga abin ya zo.
Yana zarginta, tana zargin sa, har yayi furucin kisa akan ɗan adam.
Wannan abin yana da matuƙar illa a rayuwar aure idan har ka ce kafin ka auri mace sai kun yi irin wannan rayuwar ta ba gaira ba dalili. Ban ga dalilin zai sa wai idan zaka auri mace wai sai kun yi wata rayuwa. Idan zaka aure ta, ka bari in ka aure ta ku yi a cikin gidanku. Kisa wai zai kashe shi, bai ma san irin kisan da zai mai ba. Sai yayi bincike, kin ga sai an shiga Google kenan.
Balarabe?
Ke zauna ki gani.
Ban gane in zauna ba.
Wani sabon launi ne, zauna ki gani.
Balarabe, kujeran Alhaji da ajiyan ne zaka ce mu zauna?
Yana kusa ne. Kin gan shi a nan? Zauna ki ga yadda suka yi.
Balarabe, Kar ka ja a kore mu.
Zauna. Alhaji ya fita, Hajiya na ɗaki na ƙurya. Zauna ki gani. Eh, ladidi.
Me haka? Kai wai Balarabe, me yasa baka da kunya ne? Ah!
Kamayya.
Sai ka ja an kore mu? An gaya maka Alhaji da Hajiya haka suka yi?
Ke na kallo daga can gurin.
A yaushe ka ga Hajiya da Alhaji sun ba juna abu a baki? Ni fa na kawo.
Kina kawowa kina ba da baya. Ni ina ganin yadda suke ta rangada soyayya cikin gari. Sa wannan a bakin ki kiya.
To barin leƙa, barin leƙa.
Ba komai na gaya miki. Saurani. Samun a baki.
Kai ba in baka?
Yi mana. Haka suka yi ba.
Wannan ya ma girma?
A.
Zaki. Ban baka labari ba. Ɗazu daga kawo mahajiya. Ta dinga, "Ladidi! Ladidi!" Ah! Ina nan kusa ba. Alhaji na ta kwaɓarta. Ta ƙi. Ta dinga, "Ladidi! Ladidi!" Ta dinga wani murguɗe murguɗe.
Duk lokacin da na ji ta daka miki wannan tsawa, ta hantare ki, ta yi miki tsawa, ta menene, wallahi har cikin raina nake ji ba ni jin daɗi.
Allah.
Ai saboda ƙaunar da nake miki ban jin daɗi ko kaɗan.
Cewa kai wai na sanye.
Run.
Takarda ce na sake ki sai ki fita ki ba mai gida ko gidan ubanki ne.
Laifin bai ne maka da za ka yi min wannan yankan ƙaunan?
Ba so kike yi in mutu ki ci gado na ba. To ki fita.
Uku sau uku daga kamfanin Amfara Multimedia.
Baka san irin matan da zaka ci karo da su ba.
Me yasa zaka fifita kuɗi fiye da soyayyar mu, Faisal?
Amma dai kin san in na kama ki ba zan miki da sauƙi ba ko?
Ka san ni ma dai in na kama ka ba za ka ji da daɗi ba ko?
Haka kika ce?
So nake ka aure ni a kwana 3, sannan kuma ka yi min saki 3. Zan baka miliyan 3.
Ga miliyan 6. Idan ka aure ta, ba za ka sake ta ba har sai na umarce ka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko minti 3 ba zan ƙara ba, ballantana wani kwana 3.
Kai watsi da tayin da taima.
Ta riƙa shi ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Kawai
Tana so a yi yadda take so, duk da yadda take son ba abin da ake so ba ne. Uku sau uku.
Duk wanda aka samu yana da ɓarɓashin hannu a cikin wannan aika-aikar, wallahi sai ya haɗu da fushina.
Ya kamata a yi bincike.
To komai zai iya faruwa.
Su ne suke bibiyar yarka kuma za su kashe ta. Wai ni mai yata ta yi musu ne suke neman su halaka ta? Sai mun tabbatar da cewa mutanen nan an kau da su, a yi duk yadda za a yi. Me yasa baki ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro hukuma?
Saboda lokacin ba a zo gabar da nake so a zo ba.
Kin ga na fara zargin ki.
Sagegeduwa da gwajin kwanji game da karabkiyar nuna isa su ne suka tare suka yi wa wannan tafiyar ɗaurin dema. Uku sau uku.
Wallahi, doctor, ban sani ba.
Sun yi attempting ɗin salwantar da rayuwarta ne.
Ai wannan aika aikar in ƙyale?
They are wanted. Ana neman su ruwa a jallo a ko'ina a cikin faɗin jihar nan.
I know what to do, how to do, where to do. You're telling me to take care of myself. Am I a small kid?
Over. In a situation, some men gun shoot a lady. Yeah.
Na shiga uku, dan Allah.
Ba na son kana hulɗa da mutanen banza.
Ta ziyarci mutane takwas, kai ne na tara.
To ni ma fa zan iya saba alƙawari.
Za su kama shi.
Uku sau uku. Shiryawa Nura Aminu da Sagir Fashion. Mataimakin mai ba da umarni Kamsu Simati. Ɗaukar nauyi Musbahu Amfara.
Ni ba mutumin kirki ba ne.
Ka bi duniya a sannu.
A guje zan bi ta.
Kai ma kai fatan ka gama wannan aikin lafiya.
Dama dama ni kika ba nan ba.
Akan me za ta baka nan ba? An gaya ma tana da bakin iyaye ne da za ta haɗa mu'amala da wani ɗan sanda?
Kes ɗin saurayinki uku sau uku. Ya zagi police a police station. Ya zagi uwata a police station. Ya ci mutuncin hukumar 'yan sanda. 3 times 3.
Ba da umarni Hussaini Ali Muhammad.
To matsiyaciya, yar wahala, wallahi da na san ke ce ba zan tsaya ba, sai na bi ta kanki na taka ki.
Ka kashe ta.
Me ya zafi?
Ni ba 'yar halak bace.
Mutum nawa na bazara kanki?
Haka shine kuskure na ƙarshe da za ka yi a rayuwarka.
Aure kamar an ɗaura shi.
Ka zauna lafiya.
Uku sau uku a tashar Amfara YouTube channel.
Ka bi zuciya ka ji canjin labari.